Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. A cikin shirin na wannan makon, masu sharhi a Najeriya sun ce shirin sauya fasalin manyan takardun kuɗi da Najeriya ke yi a daidai lokacin da ake shirye-shiryen zaɓe a watan Fabrairu da kuma yadda tattalin arzikin ƙasar ke cikin mawuyacin hali abu ne da zai haifar da babban matsala. A yayin da fari ya tilastawa manoma rage ayyukan gona a kudancin Ghana, cibiyar binciken amfanin gona ta ƙasar ta samar da wasu irrai masu jurewa fari ko ƙarancin ruwan sama. Yayin da jam'iyyun siyasa suka yi nisa a yaƙin neman zaɓe na babban zaɓen shekarar 2023 a Najeriya, mun duba manyan alƙawura ko manufofi na manyan jam'iyyun siyasa huɗu a ƙasar. Sannan za mu leƙa Qatar don ganin irin rawar da ƙasashen Afirka ke takawa a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. Za mu buɗe shirin ne na wannan makon daga Najeriya, inda batun sauyin fasalin manyan takardun kuɗi da gwamnati ke yi da nufin rage yawan tsabar kuɗi a hannun jama'a da kuma kawar da jabun kuɗi da kuma rage tashin farashin kaya da kuma wasu laifuka ya haifar da rububin canjin naira zuwa ga dalar Amurka. Masu sharhi sun ce sanar da shirin canjin kuɗin a daidai lokacin da ake shirye-shiryen zaɓe a watan Fabrairu da kuma yadda tattalin arzikin ƙasar ke cikin mawuyacin hali abu ne da zai iya haifar da babbar matsala. Ga rahoton Timothy Obiezu daga Abuja.
Ana ta saurin musanyen kuɗin Najeriya zuwa dalar Amurka a kasuwar canjin kuɗaɗe ta bayan fage ko kuma black market da ake amfani da ita a Abuja, yayin da 'yan ƙasar ke ƙoƙarin kare dukiyoyinsu daga faɗuwar darajar kuɗin. Lamarin da ya ƙara ta'azzara tun a shekarar watan Oktoba, lokacin da babban bankin ƙasar ya bayyana shirin sake fasalin kuɗin naira na 200, 500 da kuma 1,000. Hukumomin ƙasar sun ce sabbin takardun za su fara shiga hannun mutane ne daga tsakiyar watan Disamba, kuma an ba 'yan ƙasar har zuwa ranar 31 ga watan Janairu na shekarar 2023 da musanya tsofaffin takardun kuɗi, ko kuwa ba za su iya amfani da su ba.
So people are rushing, coming in.
Mutane suna ta tururuwa, suna shiga da fita, suna zuwa da kuɗaɗensu, suna karɓar daloli, wasu kuma suna karɓar fam. A halin yanzu dai farashin dala ɗaya ya haura naira 700. Farashin kuɗin Najeriya ya haura sama da kashi 20 cikin 100 bayan da tun farko ya faɗo a kwanakin baya. Faɗuwan da ba a taɓa ganin ta ba a tarihin bayan sanarwar watan Oktoba. Babban bankin Najeriya ko CBN ya ce matakin zai taimaka wa hukumomi su dawo da ikon gudanar da hada-hadar kuɗi na cikin gida da magance jabin takardun kuɗi da taimakawa wajen daƙile hauhawar farashin kayayyaki ko kuma hada-hadar kuɗaɗe ta haramtacciyar hanya. Babban bankin ya ce sama da kashi 85 cikin 100 na kuɗaɗen da ake hada-hada da su ba sa yawo a bankunan kasuwanci. Sai dai masana na sukar lokacin wannan shirin, inda suka ba da misali da wannan lokaci na bukukuwar Kirsimeti da zaɓukan Najeriya a 'yan makonni kaɗan.
Going to be creating hyperinflation.
Zai iya haifar da hauhawar farashin kayayyaki, wataƙila zai haifar da taɓarɓarewar tattalin arziki, amma a ɗayan ɓangaren kuma za a tabbatar da cewa kuɗaɗen da bai kamata a ajiye su a inda ake ajiyansu ba a yanzu, ko dai a yi asararsu ko kuma a dawo da su.
Into the system.
Wani rahoton Bloomberg ya ce asusun ba da lamuni na duniya IMF ya shawarci hukumomin Najeriya da su yi taka tsantsan don kada 'yan ƙasar su daina amincewa da kuɗaɗen ƙasar. Jami'an CBN sun nemi tabbatar da kwantar da hankalin 'yan ƙasar.
Global best practice.
Ko da yake abin da ya fi dacewa a duniya shine manyan bankuna su sake fasali, samarwa da kuma rarraba sabbin kuɗaɗe duk bayan shekaru 5 zuwa 8, amma ba a sake fasalin kuɗaɗen bankuna da muke da su ba, wato naira, a cikin shekaru 20 da suka wuce. Bankin ya dage da himma wajen cimma burin da ya sa a gaba.
The objective of its mandate.
Kuma hakan ya haɗa da bankunan kasuwanci da kan yi aiki a ƙarshen mako da kuma babban banki da ke aiki tare da masu kula da kuɗi ta wayar salula don sauƙaƙa hanyoyin yin ajiya a yankunan karkara da ba a kula da su ta hanyar masu karɓar kuɗi ta wayar salula.
A cewar Bankin Duniya, sama da kashi 40 na 'yan Najeriya ba su da asusun ajiya na banki. Okengwu ya hango wata dama.
Now, for me, the timing might be wrong.
A gare ni, mai yiwuwa lokaci bai dace ba, amma ga abin da CBN ke niyyar zuwa da shi a matsayin tsarin aiki, na fara hangen kyakkyawar makoma a ciki.
I'm beginning to see some silver linings.
A watan Oktoba, alƙalamu na ƙasar sun nuna hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya ya kai matsayi mafi girma a cikin shekaru kusan 20 da kusan kashi 21 cikin ɗari. Mutane da yawa suna fatan matakin da CBN ya tanadi kyakkyawar makoma.
To yanzu kuma muna tare da Dr. Sa'id Tafida, masanin tattalin arziki ne a Najeriya kuma jagoran ƙungiyar bin diddigi da tabbatar da adalci, wato Transparency and Accountability in Totality. Dokta, barka dai. To Dr. Tafida, shin ya kake kallon dalilan da ya sa gwamnati ta bayar na canjin fasalin kuɗi a wannan lokaci?
Jama'a, assalamu alaikum. Ita bayanai da kuma abubuwan da gwamnati ta bayar akan canja kuɗi suna da yawa, wanda dukansu ana iya kallon su ta yanayi daban-daban. Za ka iya kallon su ta gefen tattalin arzikin, wato gefen economic factor, ko kuma za ka iya kallon su ta gefen human factor, wato ka kalle su cewa yaya za su yi, me raɗaɗin da za su iya kawowa ga jama'a. Har ga Allah, duk ran da aka ce za a yi wannan a matsayin da yadda ƙasar nan take tafiya, yadda tattalin arzikin Najeriya ke tafiya, in dai ana son a yi daidai, dole fa sai an ɗan ji cizo komin ƙanƙantar shi. Amma abun da mu kullum muke magana a kan shi shine ya zama an yi shi yadda za a riƙa cizawa ana hurawa, wato a yi shi yadda ba za a ji raɗaɗin sosai a lokaci guda ba. Wannan abu ne mai kyau wanda gwamnati ta kawo. Canja kuɗi ko ina a duniya ana yin shi don yadda za a iya yi don a iya gyara tattalin arziki. Musamman a yanzu wanda ita babban bankin, wato CBN, ta fito ta ce more than, wato fiye da kashi 80 na kuɗin da take da shi in circulation baya banki, yana hannun jama'a ne. Kaga wannan ko an ce za a gyara zai yi wahala. In za a yi controlling in flow na kuɗi zai yi wahala. Inflation, wato darajar kuɗi na ta ƙaruwa yanzu a yau ya fi 20%, wato ya fi kashi 20% yadda yake tafiya. In ko ana so a gyara wannan, sai an ɗauki ita hanya mai tsanani, wato hanya mai ɗan zafi don a gyara ta. Kuma hanyoyin nan suna da yawa, amma mafi sauƙinta shine na canja kuɗi. Sauran shine ko a riƙe kuɗin a hana, ko a ƙara haraji, ko kuma a ƙara interest, wanda duka sun fi wahalarwa. Amma canja kuɗi na fi. Abin da muke kira shine ka a ce wai daga yau za a fara, gobe gobe za a gama. Wannan shi fi wahalarwa. Yanzu misali, Birtaniya sun ce za su yi tun da Queen ta rasu, amma cewa aka yi za a riƙa yi a hankali, za a ɗauki tsawon lokaci ana yi. Amma mu fa yanzu an ce za a yi shi ne, za a fara a watan nan na 12, a watan ɗaya an gama. Wannan ya nuna cewa akwai ɗan tsanantawa wanda in wani bai samu ya kawo ba, an tozartar da shi, kuɗin shi ne wanda ya nema. Na yadda watakila akwai harkan rashawa da ake ƙoƙari a rage, amma fa a sani akwai doka da ta ce for you da a turance, wato daga kama mutum guda wanda ke da laifi kan hulakanta shi, gara ka sake masu laifi 10. Wato daga kama mutum guda da bai da laifi, afwan, ka riƙe shi, gara ka sake masu laifi 10. To kaga kenan bai kamata mutum da ya nemi a tsananta mai ba don ana ƙoƙari a kama wanda bai yi daidai ba.
To wani tasiri kake ganin wannan abu zai yi musamman ga 'yan kasuwa da kuma mutanen gari waɗanda suke yankunan da babu bankuna?
Gaskiya mutane da yawa in ba a yi tattali aka buɗe aka ƙara musu kwanaki ba, za a samu mutane da yawa da za su iya rasa dukiyoyinsu. Musamman don mutanen da ke zama a daji da mutanen da ke zama a karkara wanda bankin ba ta dame su ba ne. Ko mutane da yawa da watakila ba su ma ji za a yi wannan abun ba har yanzu, har sai ta faran musu lokaci guda. Kaga wa'annan duka ya kamata, ba mun hana a yi ba ne, yana da kyau a yi, amma abin da muka ce in an kai wata biyun nan, watan biyu da aka ce zai tsaya, a ƙara ba da lokaci, a riƙa bari aƙalla ana kai kuɗaɗen banki ko da ba a yadda a kashe su ba. Wannan zai sauƙaƙa, zai sa mutane da yawa su iya mai da kuɗinsu cikin banki a canza a ba su kuɗin da ya kamata, kuma ba zai sa a Ba zai hana a yi faɗa da rashawan da ake so a yi ba, ba zai hana a yi faɗa da inflation da ake, wato lalacewar darajar kuɗi da ake so a yi ba, duk wannan ba zai hana ba. Amma a ƙara lokaci na yadda mutane za su iya sa kuɗaɗen su.
To wani shawara za ka ba jama'a tun daga abin da gwamnati ta ce?
Jama'a ya kamata mu sani cewa gwamnati ita gwamnati ce. In ta fita ta faɗi abu, ba wai haka ɗaya a ƙa take faɗa ba. Wata rana sai sun tsaya an duba, an samu mutane irinmu da waɗanda ma suka fi mu, a zauna a tattali a ga yaya za a samu mafita. Kamar yadda na faɗa, mafita in ana da irin wannan matsala na ƙasa, na kuɗi na bala'i na zuzzubewa na zazzagewa, mafitocin ba su da yawa kuma suna da tsanani. Wannan da ake na canja kuɗi yana cikin sauƙi. Saboda haka jama'a, a yi ƙoƙari, in kana da kuɗin da kake da shi, ka yi ƙoƙari ka kai banki. Kar ka ce za ka tsaya ka jira watakila za a ƙara, don in ba a ƙara ba asara ne za ka yi. In za ka sayi wasu masarufi da shi don ka samu sauƙi, don ba za ka iya kai banki ba, kana iya sayan masarufi tun da yanzu kayan gona sun nuna, kana iya sayan masarufi wanda shi kanshi an ce yana cikin abin da ya sa kayan masarufi suka ƙara tsada, amma yanzu shi ne mafita. Kana iya sayan masarufi, kana iya sayan wani abu wanda za ka iya ko baka kai kuɗin banki ba, wanda in lokaci kana iya saidawa don ka samu kuɗinka, wato ba sai ka ɗauke su ka kai banki ba. Amma an za ka iya ka ɗauke su ka kai bankin, ba laifi ba ne kai kuɗi banki. Kai kuɗi banki na cikin abin da ke ƙara ibin tattalin ƙasa, tattalin arzikin ƙasa, ya sa ƙasa ta bunƙasa, a samu mutanen da za su iya rance daga ciki don su yi wa'annan abubuwan da ake so ake cewa don a ƙara ƙasa ta yi kyau, a samu amfana a ko.
To mun gode Dr. Sa'id Tafida. A yayin da fari ya tilastawa manoma rage ayyukan gona a yankin Ashanti na kudancin Ghana, cibiyar binciken amfanin gona ta ƙasar ta samar da wasu irrai masu jurewa fari ko ƙarancin ruwan sama. Cibiyar tana fatan manoma za su yi amfani da wannan sabon tsarin domin kare gonakinsu daga illar sauyin yanayi. Hamza Adams ya ziyarci wasu manoma domin ganin yadda suke fama da matsalar ƙarancin ruwa ga amfanin gonakinsu. Ga rahoton nasa.
Abdulsamad Dabre, manomi, na da zabi ɗaya, shine tonon rijiya domin samar da ruwan da zai yi amfani da shi a gonarsa ko kuma ya ajiye aikin.
Rashin ruwa ya sa muke tone rijiyan ga, saboda muka shuka, muka yi shukin nan ba hadiri, isa lokacin ga ba hadiri, sai sa muka tone rijiyan ga ko mu duba ko mun samu ruwa mu yi aikin nan. Da muka fara one week ke ga, mun dai samu ruwa kadan dai, ba mu dai san muka tone ya je kasa mun samu kuma ya fi haka. In dai muka samu ya fi hakan ga dai, insha Allah aikinmu ya ci gaba. Amma ba mu samu ruwan nan ba, ba abin da za mu yi, shi dai mu bar aikin.
Akalla kashi 80 cikin ɗarin manoma a Ghana na dogaro a kan ruwan sama ne wajen noma, kuma tasirin sauyin yanayi ya sanya harkokinsu cikin halin koma baya. Rahoton Babban Bankin Duniya na baya-bayan nan mai nasaba da yanayi tare da ci gaban ƙasa, wato Country Climate and Development Report, ya nuni da cewa kimanin mutane miliyan 1 a Ghana ne za su iya faɗuwa cikin talauci sakamakon tasirin sauyin yanayi kafin ƙarshen shekarar 2050, muddin gwamnatin ƙasar ba ta ɗau matakin gaggawa akan sauyin yanayi ba. Wannan matsala ta fi tasiri akan harkar noma.
We are experiencing the low yields as a result of the
Kasar na fama da matsalan ƙarancin alfanun gonaki sakamakon ƙarancin ruwan sama da ambaliyar ruwa tare da matsanancin zafi, abin da ke sanya harkar noma cikin halin koma baya. Halin yanzu manoma da dama na barin aikin noma sabida tasirin da sauyin yanayi ke yi a harkokinsu na yau da kullum. Masana a Ghana sun fara horas da ƙananan manoma wani sabon mataki domin tunkarar matsalan sauyin yanayi da ke tasiri a kan harkokinsu. Cibiyar da ke bincike akan shuka ta ƙasar Ghana, wato Crop Research Institute, ta lalubo wata fasahar noma Da zai magance matsalar mummunan tasirin da sauyin yanayi ke yi akan gonaki a ƙasar.
So we have about two-thirds of our population.
Sabida kashi 2 cikin ukun daukacin manoma a Ghana ƙananan manoma ne, akasari na dukufa akan ruwan sama ne wajen shuki, kuma sauyin yanayi na tasiri sosai a kansu. A don haka muka bullo da wani fasahar noma, wato wasu nau'ukan shuka da za su jure wa rashin ruwa ba tare da sun lalace ba, kuma a iya a girbe.
And these are drought tolerant maize varieties.
Wannan nau'in masara ce mai jurewa rashin ruwa. Za ku ga cewa akwai matsalar rashin ruwa, amma kuwa manomi na samun alfanun masara da ya shuka. Hamza Adam daga Kumasi, Ghana.
Masu kallon mu, yanzu kuma bari mu leƙa shafinmu na Facebook don jin irin ra'ayoyinku game da tambayar da muka yi muku ta wannan makon.
Tambayar da muka yi muku ta wannan makon ita ce, shin daga cikin ƙasashen Afirka biyar da suke buga gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya a Qatar, wace ƙasa ce ta yi wasan da ya fi burge ku, sannan menene dalilin ku? Arif B. Arif ya ce, ina ganin Ghana za ta yi nasara a wannan gasa saboda yadda ta taka leda a karawarta da Portugal. Nuhu Sa'ad Gurin ya ce wasan Senegal ya fi burge ni. Dalilin shine suna bugawa babu fita, Defendu suna haurawa. Kabiru Muhammad Tsambon Iliyasu ya ce to shi dai wasa wasa ne, ko da kuwa mutum bai yi nasara ba, ana son ka faɗi gaskiya. Ghana ta taka rawar gani sosai idan aka yi la'akari da yadda ta ba Portugal wahala. M. Kabir Haruna ya ce Ghana ita ce ƙasar da ta fi burge ni, kuma ta yi ƙoƙari sosai gaskiya. Ni ɗan Najeriya ne, amma Ghana ta burge ni sosai. Abu Nusaiba Almaraki ya ce Ghana ita ce ta yi wasa tukuru don ganin ta kai ga gaci. Ya'u M Ya'u ya ce ni Senegal ta fi burge ni saboda sun yi ƙoƙari, sa'a ne kawai babu.
To madalla, wasu daga cikin ra'ayoyinku kenan daga shafinmu na Facebook. Masu kallon mu, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan. Mutane masu fama da nakasa a birnin Kano na Najeriya sun shafe shekaru da dama suna fuskantar ƙalubale da suka hada da kyamar da jama'a ke nuna musu da kuma rashin samun rayuwa mai kyau kamar sauran mutanen da ba su da nakasa. Sai dai hakan na gab da canzawa yayin da majalisar dokokin jihar ta amince da ƙudurin dokar da zai baiwa masu fama da nakasa kariya ta musamman da kuma damar samun ci gaba kamar sauran al'umma. Baraka Bashir ta aiko mana da wannan rahoton.
Muhammad Sa'id kenan, wani mai lalurar nakasa, yayin da yake ƙoƙarin zuwa wajen sana'arsa ta yau da kullum. Tsallaka manyan tituna musamman zuwa wajen sana'arsa ta ƙere-ƙere na daga cikin ƙalubalen da yake fuskanta a kullum.
Na sana'a nake yi, amma sana'a da nake kanta ita kanta za ka mata a ce ana sayan sana'ar da nake yi domin tafiyar da rayuwa. Kin ga wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne ba. Mun zan namu muna sana'a ma kenan, balle wanda ya je yana barace barace. Kalubale a wurin masu buƙata ta musamman gaskiya, musamman dai a arewacin Najeriya, ba ƙaramin abu ba ne ba. Domin al'amuran yau da kullum ma za ki ga cewar kafin ma a ce an samu a cikin su, Ai yana da wahala. In kika duba ko da 'yan siyasa da suke ba da kyaututtukan nan, a ƙarshe za ka ga cewar in an ba da abu an ba mutum 1000 da ke za ka samu mai buƙata ta musamman guda uku a ciki.
Sai dai akwai yiwuwar matsalolin rayuwa da mutane masu nakasa kamar Muhammad ke fuskanta su ragu a nan gaba, domin Majalisar Dokokin Jihar Kano ta amince da ƙudurin dokar masu buƙata ta musamman domin sauƙaƙa musu rayuwa ta yau da kullum. Shugaban masu buƙata ta musamman ɓangaren guragu, Malam Yahaya A. Yahaya, ya ce sun yi farin ciki da dokar, sai dai suna fatan dokar ta taɓa dukkanin matsalolinsu tare da samun wakilcin masu buƙata da zarar dokar ta fara aiki.
Karatunka ya kai a baka wani mukami, sai kaga an ɗauko na ƙasanka an baka. To wannan muna samun makalubale a kai. Za ga musamman ina da grade level 14, mai level 10, saboda ya lafiyarsa kalau sai a ɗauko mukami a bashi. Kuma ƙungiyoyi sun sha idan su yana kan wannan abin, ba ta da za a yi wannan abin a ce wasu ne daban ba mu ba. Sannan kuma matsaloli da muke fuskanta suna nan da dama, musamman waje na harkar shiga wurare na masu buƙata ta musamman. Wani wajen sai ka ga bene ne, ba inda mai buƙata zai sama saman zai hau.
Rabiu Abdullahi Bichi, darakta a ofishin sakataren gwamnatin Kano kuma sakataren kwamitin ƙudurin dokar ta masu buƙata ta musamman, ya bayyana yadda dokar take.
Hatta ɗauka aiki na waje, hatta kamfanoni wanda za su ɗauki aiki, yana daga cikin tsarin wannan doka da kuma gudunmawa ma da kamfanoni ya kamata su bayar na tafi da wannan harka ta mutane masu musamman. Sannan ita kanta gwamnati da tsarin kuɗin ma da ya kamata ta tsare ta sa. Mun yi wani abu wanda yake kamar shine mataki na farko in za a kafa kwamishin, shine ka tanadan mata ta shiga cikin bajet, ta samu allocation na kuɗi da ake cewa ko wajen parking ko ma ba ma wannan ba, ko ma wani ya nuna kyama ga shi mai buƙata ta musamman, da irin hukuncin da duk doka ta tanaje a kai, gwamnati a shirye take.
Ya ce za a duba dukkanin masana'antu da kan tituna tare da tanadi domin su, tare da tabbatar da idan an buɗe ma'aikatar tasu, masu buƙata ta musamman ɗin dai za su gudanar da harkokinsu da kansu. Baraka Bashir, taskar VOA daga Kano a Najeriya.
Yayin da jam'iyyun siyasa suka yi nisa wajen yaƙin neman zaɓe na babban zaɓen shekarar 2023 a Najeriya, Ilyasu Kasimu a Jos ya duba mana manyan alƙawura ko manufofin manyan jam'iyyun siyasa huɗu a ƙasar, wato APC da jam'iyyar Labour Party da NNPP da kuma PDP. Ga rahoton nashi.
Progress!
Ga 'yan siyasa, ga gungun matasa, ga kuma mawaƙa da makaɗa, ciki har da masu sana'ar shirya fina-finai da talabijin. Kai da isowarka ka san ka halarci gangamin yaƙin neman zaɓe. Gabanin zaɓukan shekarar 2023, birnin Jos da ke arewa ta tsakiyar Najeriya kwanakin baya ya karɓi bakuncin manyan 'yan siyasa da magoya bayansu daga faɗin Najeriya domin ƙaddamar da yaƙin neman zaɓen 'yan takara biyu daga cikin manyan jam'iyyun Najeriya, jam'iyyar APC da kuma jam'iyyar Labour.
In ka duba, akwai 'yan takarar neman shugabancin kasa sun yawa, amma in ka duba kamar su huɗu za mu ce wai sun tsaya da ƙarfi. In za a duba, ba wani sabon wakan da ake yi, rawan ne ana mana walawala ne. Ba za a iya ce wannan shine zai yi daidai abin da yake buƙata ba, domin suna faɗa ba su gaya mana ya za a yi ba. Duk alkawarin na kaga ba za a iya cikawa ba. Muna cikin babban matsala.
Kamar yadda aka saba a irin waɗannan taruka, 'yan siyasan sun jaddada alƙawura daban-daban ga 'yan ƙasa. Misali, Mr. Peter Obi na jam'iyyar Labour ya yi alkawarin kare wa 'yan Najeriya rayukansu ne da dukiyoyinsu, inda Alhaji Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP, wanda ya kaddamar da yaƙin neman zabensa a yankin kudu maso kudu, ya lashe takobin tsamo 'yan Najeriya ne daga cikin matsanancin talauci da suke fama da shi.
Inda shi ko Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC ya yi alkawarin tabbatar da ci gaba da kwanciyar hankali a ƙasar mai mutane sama da miliyan 200.
So wannan abubuwa da su wayannan 'yan takarkaru, musamman na manyan jam'iyyu, suka wato a dinga faɗa tun daga farkon fara wato a kamfen ɗin zaɓe zuwa yau, ba wani sabon abu ba ne. Abu ne wanda dama a baya can wanda suka yi takara sun faɗa. Don haka kuma ina ganin dan wayannan sun faɗa ba zai zama wato wani sabon abu ba.
Lallai Najeriya a yanzu haka tana fuskantar matsaloli kama daga komaɗar tattalin arziki zuwa na taɓarɓarewar tsaro da kuma na cin hanci da rashawa. Matsalolin da gwamnati mai ci a yanzu ta yi alkawarin magancewa.
Amma wakan suke yi, wai za a gyara tsaro, za a kawo ilimi, hanyoyi zai yi kyau, za a ba da matasa aiki, mata ma za a taya su su samu alfarman gwamnati. Amma ba wanda yake gaya mana wai yaya za su iya yi wannan abubuwa. Domin yanzu haka ba shi shuka da muka doka a Najeriya, in ba mu yi hankali ba, su yaranmu da suna zuwa ma baya can za su zo ne kawai suna biyan bashi.
To gashi dai an tunkari wasu zaɓuɓɓukan, kuma manyan jam'iyyu da 'yan takarkarinsu ɗauke da alƙawuransu sun bazama neman a zaɓe su idan Allah ya kai mu shekarar 2023. Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
A ci gaba da gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya a Qatar, dukkanin ƙasashe biyar da ke wakiltar Afirka a gasar, wato Senegal, Kamaru, Ghana, Morocco da Tunisia, sun yi wasa a wannan makon. Wakilin Muryar Amurka Kali Abdu, wanda yake Qatar ɗin, ya yi mana ƙarin bayani kan yadda wasan ke tafiya.
Kasashen Afirka duk sun yi wasa. A Senegal sun yi wasan su ba su ci ba, Ghana kuma su ma ba su ci ba. To akwai sauransu da suka buga kamar Tunisia, Morocco, ko da yake ba su ci ba sun yi ƙoƙari sun samu wani abu a cikin wasansu. Sai kuma akwai Cameroon da su ma ba su ci wasansu ba. To amma dai Senegal tana da sauran wasanni da za su iya dawowa su yi wani abu. Ghana kuma su ma haka. Cameroon ne dai wasansu kaman akwai dai hanya mai nisa, amma Morocco da Tunisia sun yi ƙoƙari sosai, ana ga kaman su za su iya samun wani abu a wasannin su a gaba. Senegal tana da niyan yin wani abu, amma kasan Sadio Mane bayan na a gasan World Cup na Qatar. Saboda haka kaman dai suna da damuwa, amma dai suna da 'yan wasa da yawa a Senegal da za su iya taimaka musu. Kamar yadda na faɗi, Ghana ma sun yi ƙoƙari, sun samu sun ci gol guda biyu. To ana ga kaman Ghana za su iya zuwa next stage, amma Morocco da Tunisia ne ana ga kaman sun fi yin ƙoƙari kuma kaman za su tafi da nesa. Amma Cameroon gaskiya zai ma Cameroon wuya. Cameroon ne ina ga cikin duk ƙasashen Afirka ka zai musu wuya. Hanyar yana da nisa.
Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai ku ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a jikin talabijin ɗinku. Muna godiya gare ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Zahra Aminu Fage ce daga nan birnin Washington DC nake sallama da ku, mu kasance lafiya.